أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم بعد إيمانكم كافرين. يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah shi karɓa. Amin.
Allah ya bada nasara, baba.
Amin.
Allah ƙara ma kariya.
Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Sannu da aiki. Sannun ku da aiki. Allah da. Amin ya rabu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai aikata abin da yake so, wanda ya ƙadari rayuwarmu ya kawo ta wannan rana ta Juma'a, 24 ga watan Rajab 1446 bayan hijirar Sayyidul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yau ranar 24 ce ga watan ɗaya miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2025, in ji waɗanda suke faɗi. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, ba mu gushe ba, muna nan muna ta roƙon Allah ya yi wa mahaifanmu da kakanninmu rahama, ya sa mutuwarsu ta zama hutu a gare su, ya ba su lada haihuwarmu da suka yi da karantar da mu da tarbiyyantar da mu da suka yi. Allah ya sanya musu a mizanin alkhairi. Malaminmu wanda ya karantar da mu, ya tarbiyyantar da mu, ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Ismail Idris rahimahullah, Allahumma gafirhu warhamhu wa afihi wa anhu wa abdallahu daran khairan min dari wa ahlan khairan min ahli. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allah saka wa malam da alkhairi da babban malaminsa, malamin duniya na musulunci na rayar da sunna, a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, jinin Shehu Usmanu Dan Fode. Allah ka karɓa musu, Allah ka jigan malam, Allah kai muke roƙo ka taimaki magajin malam, jagoranmu, malaminmu, shugabanmu, fadilaci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Allah ka dawo da malam da abokanan tafiyarsa gida lafiya. Allah ka sa su zo su sami mu lafiya. Allah ka sa umrar da suka yi karɓaɓɓa ce. Allah ka sa addu'o'in da suka yi karɓaɓɓu ne. Allah ka faranta mana rai da ji da ganin su lafiya lau. Allah ba su lada, Allah ba su lada. Sun je sun yi sallah a masallacin Makka, sallah ɗaya fiye da sallah 100,000. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wanda ya sallah a Ka'aba ta fiye sallah 100,000 a wani masallaci. Wannan jefawa da cafewa da Allah ya ba su iko suka yi, muna taya su murna. Allah ka yawaita mana musulmi masu zuwa umra, ka yawaita mana musulmi masu zuwa aikin hajji. Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Ashai Yusuf Muhammad Sambo, Allah ƙara albarka da haƙuri da juriya da tsaro. Wannan ɗana mu Alhaji Awwal Shai Yusuf Sambo, ba za mu gushe ba, kullum yana zuciyarmu, muna tana ɗabi'unsa. Yaro ne mai albarka, mai mutunci, mai hankali. In yana magana da kai sai ka gasa kunne, saboda ya karantu. Wace ba a daga murya a gaban iyaye. Yana magana ce ban ji abin da kaje ba, jawar ce baba ai kaza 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 kaza. Ka gaskiya ina begen yaron nan ba kaɗan ba. Allah kai mai rahama, Allah ka gafarta mashi, Allah ka sa ya huta. ‘Ya'yan da ya bari Allah kai musu albarka, mahaifa da ya bari Allah ka ƙara musu imani da haƙuri, da mu aminan mahaifinsa Allah ka ƙara mana haƙuri. To Sheikh Muhammad Sani a Jingir, muna ƙara maka ta'aziyya malam, muna ƙara maka ta'aziyya malam, muna ƙara maka ta'aziyya malam. Ya girgizi, ya damu da rashin wannan ɗana mu. To malam, Allah ya maka ƙarfin rai da haƙuri da juriya, to ka ci gaba da yi, Allah ya saka ma da alkhairi. To jama'ar musulmi, Juma'a muna yara ana cewa haji babban rana. Ko? Haji ma'azu haka ake mata kirari. So ake in Juma'a ta zo, kamanninka na ranar Juma'a ya fi na ranar Asabar kyau, ya fi na ranar Lahadi, ya fi na ranar Litinin, ya fi na ranar Talata, ya fi na ranar Laraba, ya fi na ranar Alhamis. Juma'a akwai albarka, Juma'a akwai alkhairi. Abubuwan da Allah ya halitta ranar Juma'a suna da yawa. Adamu kansa ranar Juma'a Allah ya yi shi, uban mutane. Ni dai ubana ne, banda ku. Muna yara ana kira da ana cewa Adamu kakan talikai, ko ba haka ake faɗi ba da? To kun ga ranar Juma'a aka yi shi. Ranar Juma'a aka shigar da Annabi Adamu aljanna. Ranar Juma'a aka halicci Nana Hawwa'u ga Annabi Adam. Ranar Juma'a aka yadda ya kwanta da ita. Ranar Juma'a aka yi mai doka, ku yi komi, ku ci komi, ku sha komi cikin aljanna, amma ban da waccan bishiyar. Ranar Juma'a shaidan ya yi tsiye shi. Ranar Juma'a Annabi Adam ya ci wannan bishiya da shi da Hawwa'u. Ranar Juma'a aka sauko da su daga aljanna. Ranar Juma'a aka sauko su nan ƙasa. Ranar Juma'a Hawwa'u ta yi Babila, Annabi Adam, Hawwa'u ta yi Jidda, Annabi Adam yana Babila, can wani yanki na Indiya. Allah ya zo ya haɗa su a Arafat. Sai aka ce Arafat sun ga juna, sun san juna. Filin Arfa, a nan ne Annabi Adamu ya sadu da matar shi Hawwa'u. Ranar Juma'a ce za a yi tashin alkiyama. Ranar Juma'a ce za a shigar da 'yan aljanna aljanna, insha Allahu. Mu ne da mu da iyayenmu da dukkan musulmi. Allah ya da mu 'yan aljanna ne. Ba mu jin ko rugugin jahannama, da yardar Allah ba za mu ji ba. Da yardar Allah rugugin jahannama ba za mu ji ba. Hasisa ba motsinta ba za mu ji ba, in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in Allah da mu 'yan aljanna ne. Ranar aljanna, ranar Juma'a ita ce rana wacce take a kima, ba ta haihuwa, ba ta da Asabar. Juma'a ƙarshe ba ta da Asabar. Malamin al-Irshad, Allah tallahi, in ta riga ta zo shi kenan, lissafi ya cika. Saboda haka Juma'a babban rana ce. To matasa, ba mai rayuwa yan ajali ya zo. Ayoyin da alar ma ya karanto ɗazu duk sun faɗi wannan. Harkar ba ta yaranta ce ko ta tsufa ko ta rashin lafiya ba, a'a, ajali ne. Kowa da yadda Allah ya rubuta masa iya shekarun da zai yi, da inda zai rayu, da inda zai mutu, da abin da zai ci da sha, da komi da komi. Naka kake ci, nawa nake ci, ina dalilin da zai je da zai sa mai faɗa ni da kai? Kana cin abincinka, ina cin nawa, kuma ba ni na baka ba, ba kai ka bani ba. In dai da imanin mai bamu ɗaya ne, shine Allah, to ba zan yi fici ban ga sa farar riga, ka sa farar hula. A ga Malam Bala ga riga fara, ga hula fara, ga Alhaji Abdullahi ga riga fara, ga hula fara. Ha, Allah ne ba su, ni kuma Allah ya bani mai zane-zane. A ga wannan ya sa kaya kamar bulu, ga rawani ya dace da riga, ga riga ta dace da rawani, ga shi dogo, ga gemu mai kyau, ga fuska kyakkyawa. Sai Allah ne ya baka, ba zan maka hasada ba. Don na hasada in hana jama'a da Allah ku daina hasada.
Ku duba wani hadisi, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce igtanim khamsan qabla khamsin. Kai matashi, ba kowa ba, matasa, ina matasa, ina matasa? To ga sako daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna so ku ji ko ba kwa so? In ba kwa so, mu tattara kayanmu mu tafi. Ha? To Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce ka ci riban abubuwa biyar kan abubuwa biyar. Allahu akbar. Ya ce shababuka, ƙuruciyarka, ƙabar haramika, kan tsufa. Jama'a, ga wani janna hangensa, gemu ma bai iya fitowa ba, yanzu gemun ke fitowa. To kana lokacin da ya dace, ya cancanta, ya zan wajibi a gare ka ka yi abin da zai amfane ka a rayuwarka ta duniya da kwanciyar kabarinka da tashin alƙiyamarka. Matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wajen bin Allah. Matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wajen koyon karatu. Matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wajen yin sana'o'i. Matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wajen tattali. Matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wajen daɗaɗawa mahaifanku rai. Ya ce amin. Ya ce ƙabala haramik, kafin tsufa. Ba sai na je maka wallahi ba, Allah kuwa ba dalilin rantsuwa in ce maka gemu na da ya fi naka baki. Allah ba sai na rantse ba. To yanzu gemun nawan ma har yanzu bakin ne? Ha? To kai sai ido in gayi mai kyau kan ka zo a yau, kai Allah ne baka iko. In baka yi ba jiya dai ba za ta dawo yau ba, wallahi har abada. Ba yadda za ka yi kace da ni yaro, sai dai in kai ba ka tsine abin nan ba gobiri ne ko ba kabe ka tsokane ne ko ba haɗeje. Amma in dai da gaske ne, mai ce min yaro a yanzu ba su da yawa, ba su da yawa. In bai ce min tsoho ba dai ya ga kamar ya ɗebo kai, bai ma ɗebo da yawa ba. Saboda haka jama'a matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku kan tsufa. Ku yi sana'o'i masu kyau na halal, ku bi Allah, ku je makarantun da ake karantar da addini, ku koyi kiran sallah. Yanzu ga kiran sallah na ai za ka ji daɗi, ka san dai koyo aka yi, ba nufe ne, amma ga nan ya iya. Da bai koya ba zai iya. Yanzu alarama da ya zo ke karanta mana Alkur'ani kamar yana magana ta wani malamin mu, sai ya daura faifai a nan da baya, ya ce tsakiyar nan Alkur'ani ne. To alarama, tsakiyar nan naka Alkur'ani ne, wa ya aje maka?
Allah ƙara albarka.
Amin. Saboda haka ka yi amfani da ƙuruciya, yanzu ma cikin ƙuruciyar kake, amma kai ma ƙuruciyar ai tana ja baya. Ha? Dan ni dai sani na da kai baka da gemu, sai kuma da wani san ka da gemu, sai kuma yanzu na ga gemun ya fara sirkawa. Jama'a, haka ne? A ku taya ni gani. To alaran ma ka yi amfani da ƙuruciya, ka sami yardar Allah. Allah riƙan ma haddaka, sa haddaka abokiyar rayuwa ka je har mutuwa. Allah sa ranar tashin alkiyama Allah ya tashe ka cikin mahaddata masu ceton dangin uwa 70, dangin uba 70, waɗanda ake sanya musu kan sarki.
A aje su a gefen al'arshin Allah. Kaɗan daga cikin mahaddata kenan. Kai alarama Malam Ibrahim, za ka ceci babanka insha Allah. Wannan baiwa da Allah ya maku, ni dai da a ce da addu'a da zan yi in zama yaro ne ma in ta ƙoƙari ko in haddace kul ya ayyuhal kafiruna ma ai na yi. To jama'a, wannan ba za ta yi ba. Wayo Allah, sai dai ku taya ni kawai jimami. Haka Allah ya so ya ganni, haka Allah ya so ya ganni, haka Allah ya so ya ganni. To yara, ku yi amfani da wannan. Iyaye, ku taimaki 'ya'yanku wajen yin amfani da ƙuruciyar, ku taimake su. Kar ka ƙyale ɗanka ba tarbiyyantar da shi, ba karatun Alkur'ani. Ka ƙyale ɗanka ya zama ɗan ƙwaya, ka ƙyale ɗanka ya zama ɗan iska, ka ƙyale ɗanka ya zama mashayi, ka ƙyale ɗanka ya zama ɗan sara suka, ka ƙyale ɗanka ya zama ɓarawo. Kar ku yi wannan, ya ku iyaye, ku tashi tsaye da yin addu'o'i a sujjadodinku da karatunku, ko sadaka ka bai wani talaka, ka ce Allah ka shirya min da wane, Allah ka shirya da wance, Allah ka bai wance miji na ƙwarai, Allah ka zauna da wance da mijinta lafiya. Ku yi ta yin wannan, ku yi ta yi, ku yi amfani da ƙuruciya kan tsufa. Faragin gabala shugulik, ka yi amfani da damar da ka samu kafin rashin dama, shagali ya zo yawa. A cikin masallacin nan na tabbata ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, da kwai wanda bai auren faru ba ko suna nan da yawa. To jama'a, wanda bai aure ba, kaga ba za ka ce ina ɗa ba, bai da ɗa balle jika. Kana cikin wata irin dama da Allah ya baka. Me ce ma baba, sai dai an sanya sunan mahaifinka a gidanku, amma kowa kawai sai dai ya kira ka da sunanka. In sunanka Sa'idu, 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 Sa'idu. In sunanka Musa, Musa, Musa. In Haruna, Haruna. In Ali, sunanka Ali. In Abdullahi, sunanka Abdullahi. In Yahaya, sunanka Yahaya. In Iliyas, sunanka Iliyas. In gaji an ce baba, to an sanya sunan mai asalin gida. Yanzu kai kana nan firi. To ku yi amfani da wannan damar, kun ji? In ka samu ₦500 yau, ci 100 a je huɗu. Wannan damar kar ka bata ta shige. Kar ku yi hauka ai ta sayan kati ana kiraye kiraye, yau a mutsike katin ₦1000, gobe ₦1000, wai ana samu. Ba haka ya kamata a yi ba. A ci yau a ci gobe shine cin dare ɗaya kumburin ciki ne. Ku yi tattali. Wata rana yadda masu Malam Bala su Alhaji Abdullahi in za su fito sai sun yi abin nan, in ba gaba yara sai sa musu manja a waɗannan fararen riguna. To da haka ne, da haka ne. To yanzu kai ma wata rana an ga fito sai ka ji ɗan yana cewa baba a sayo mun mota. To kar ka ce to kai wannan baka da tarbiyya ba ko kuma tarbiyyar ba, tarbiyyantar ba. Sai ka ji a ba zan sayo maka mota ba, zan sayo maka alewa, ba ni da kuɗin sayo maka mota, roƙi Allah ya kawo. Amma ka ce masa za ka sayo, kana ganin kamar abin bai abin ba ko kana zuwa zai ce baba ina motar? Ana cewa baba ya ce to baba ya yi ƙarya. To ku yi amfani da damar da kuke ciki kafin rashin dama ta zo. Kun gane wannan? Wake tambaya ga kuɗin cefa ne kai da baka da mata? To wata rana za a tambaye ka. Na tabbata a masallacin nan akwai wanda ya ba da kuɗin cefanen yau. Ko?
Malamai na cewa da ni suna da yawa. To kaga wannan ai maganar rayuwa cikin wauta a wurinsa. To ku yi tattali, ku tattala abin da Allah yake baku. Wannan faraga, dama da iko da kuke ciki, ya ku matasa, ba madawwamiya ba ce. Wata rana wallahi tafiya ma zai da zama aiki. Allah, wallahi na rantsuwa da Allah, da kai wanda in kace da shi ya ƙetare titin can, sai ka taimake shi. In ko ba haka ba, in motoci da mashin ɗin nan masu tuƙin ganganci, in ba Allah ya kiyaye ba, sai su bige shi. Ba da gangan yake ba, ba zai iya tafiya ba, jiya ba yau ba. To sai hatika ƙabala saƙamin, yi amfani da lafiyarka ya kai matashi kafin rashin lafiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Jiya ba yau ba. Ina tuna Sheikh Ismail Idris, mun sha ji daga bakin fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya fi wa Sheikh Ismail Idris. An gayyaci malam zuwa Legas wa'azi, sai ya ce Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya raka shi su tafi. Sai zama a lokacin malam yana ciwon kakkare, an san yatsa yadda take da an fi wannan rashin lafiyar. Haka malam ya ɗora hannunsa a ka har zuwa Legas, bai ce bai da lafiya ba. Ya ce wannan damar da ta rage bari mu amfani da ita, ya gaya wa malam. To dama bata shige ba ha? Ko malam zai dawo yanzu ya je wa'azi, ko a cikin gidansa yanzu zai wa'azi, sai dai ya bar wa'azi. Don kowace iyalin malam, kowane ɗan malam, kowane jikan malam, in ya tana tarihin malam zai ce Allah ya wa malam rahama, dan ya bar alkhairi. Amin. Dubi su Shehu Tabako, mazan ƙwarai da suka ba da dukiya. Kai ka ce ka wannan bawan Allah a tarihin Izala, in dai za a yi magana waɗanda suka ciyar da dukiya dan addini, ai sai dai Alhaji Shehu Tabako ya zama na ɗaya. Wanda ya sani ya sani, wanda ya sani ya sani. Yara ku ba ku sani ba, amma manya sun sani. Wanda zai ɗau motoci irin na da, bas bas ɗin nan fiye da 20 shata, ya ce duk mai zuwa wa'azi ya shiga, kuma ya yi abinci ya bayar a motocin, kuma ya ba ku kuɗin guzuri. Ina tuna wa'azin farko da muka tafi Gashuwa, haka Shehu Tabako ya yi. Ku dubi gidan da ya bai wa malam, gidan da malam ya zauna a nan layin Dodo Street, da wata mota, wacce wata motar ma ta Shehu ta Alhaji ya bai wa malam, ita ce sanadin tawayen wasu. Mercury sunanta ko? A wancan lokaci ta fi irin waɗannan manya-manyan motocin da shugabannin ƙasa ke hawa. Ana cewa ko su uku ne a lokacin, daga Sarkin Bauchi sai Sarkin Kano sai wannan mota ta Alhaji Shehu da ya baiwa Sheikh Ismail Idris. Da abu ya koma tarihi. To me amfani mu ma da tamu rayuwar kafin ta ƙare? Yanzu su dai muna zata musu alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da hakan alkhairin a gare su a kabarinsu da tashin alkiyama. Mu ma Allah ya mana. Gina ka kabala faƙari, ya amfani da wadatuwa ga kan talauci. Malam Al-Irshad, da na faɗi kwalliyar da kai, kuma gaskiya na faɗi, ba wasa nake ba. Wallahi tallahi, wata wallahi rana na zuwa ba wannan riga ce za a sa ma ba. Billahi la ilaha illa huwa. A duk wanda ya mutu kowaye, mu a musulunci ko musulunci muke karantarwa, mu ba arna ba ne.
Ba ruwanmu da kafiri. Allah ya musulantar da kafirai. Allah ya sa kafirai su musulunta, su zo mu sha daɗin tare, mu mutu cikin imani tare, in Allah da mu shiga aljanna tare. Amma ka je za ka hana mu addini, ƙarya kake yi. Uwarka ma ta yi kaɗan, ubanka ma ya yi kaɗan. Je ka yi haukakka, mu komi musuluncinmu. Amin. Ya ƙara tabbatar da mu. Saboda haka yi amfani da wadatuwarka kan talaucinka. Yanzu wani ka tambaye shi a masallacin nan rigunanka nawa ne, ba zai iya gaya maka ba. In ya faɗi lissafi, ya ce ya mance da akwatin da ya sayo a umra a shekara kaza. To akwatuna nawa kenan? 10. Ya shiru ci, ai ma da ya je Dubai ya sayo akwatuna guda 5, duk suna nan cike da kaya. Wallahi wani ba zai iya sanin rigunansa ba, iya yawansu. Kun yadda? Ha, tsakaninku da Allah, irin su AA Rano, Shafa, Dangote, dan wane ne, dan wane ne, in gaje su gaya ma iya kuɗin da Allah ya ba su, ka hada su da aiki. Na tabbata cikinsu akwai wanda zai kai baɗi yanzu ba a gama lissafi ba. Sai an gama lissafin gona ta gari kaza ko ta unguwa kaza ko kamfani kaza, sai a ci ab, ai ma ga wata shiya tana can a Dubai, ab, ai an gama ga wasu kuɗin can a Madina, ai a Riyadh ma yana da menene, yana da me, sai a gaji da lissafi. Ho ko babu? To masu kuɗin, masu wadatar, wadatar lafiya ce, Allah ya baka lafiya, ya amfani da ita kan rashinta. Wadata ce ta aljihu, ya amfani da ita kan rashinta. Wadata ce ta hadda, ya amfani da ita, ba zan ce kan rashinta ba, amma wata rana in Allah ya kaddara alarama zai kai shekaru 150, in yana karatu da ƙyar kaji a lokacin sautin ya yi ƙasa. Ha? Ko an za wannan mai ƙara murya, muryar ba za ta zama yadda take a yanzu ba. To kaga yanzu kana cin moriyar wannan damar, a ci gaba da ci alarama, a ci lafiya. Mu ma don Allah, Allah samu a dare. Ana wata magana amma na ƙi ƙarasawa don da wahala wahala samu a danshin ku wani danshi za ka alarama fi ƙarfi na, wannan danshi ya fi ƙarfi na. Allah ne ya baka.
Allah ya ƙara ma kariya.
Allah ƙara mana. Mai dai kawai mai ta haƙuri mu dai kam. To kun gani jama'a, wadatuwarka kan talaucinka. Wadatuwa da lafiya, yi amfani da ita, za ta kubce. In siyasa kake jin ka iya, wata rana za a yi baka. Yanzu na zai ga za a cewa wane ya mutu, wane an kore shi, wane an ɗaure shi, wane lokacinsa ya cika, sai dai a yi ba da shi ba. Ko babu? To lokacin da aka samu dama, a yi amfani da damar. Hayatika qabala mautik, mutuwarka kan ka yi amfani da rayuwarka kan mutuwa. Yanzu ga mu Allah ya sa muna da rai, Allah ya mana arziki, ba ƙarfinmu ba ne ba fa. Wallahi zuwa masallaci ba ƙarfi ba ne, ba dabara ba ce, ba ganin dama ba, yadda ce ta Allah. Ai da kwai waɗanda ba sa sallah kuma suna cewa su musulmi ne. Da kwai waɗanda ba sa sallar juma'a, za su yi maka azahar, la'azar, magariba, isha, amma juma'a suna jan suna harkar su. Wanda juma'a ta sha bamban da azahar. Azahar za ka yi a ɗakin matarka a karɓa, za ka yi kai kaɗai a karɓa, banda juma'a. Juma'a ba dama ka yi ta kai kai kaɗai ko ku biyu. Amma shauran salloli, ai sallar jama'a na farawa ne daga mutum biyu. Ɗaya mamu yana gefen daman liman, in kwa ku uku ne, liman a gaba, ku biyu a baya, da haka iya yawanku.
In kai in azahar ce ko la'asar da ambata ko magariba ko isha ko asuba, kana iya yi kai kadai, ko da lafiya ko da rashin lafiya, amma ban da juma'a. Juma'a sai an taho masallaci. Tahowar ma wajibi ne. Tahowa masallacin juma'a wajibi ne, ba ganin dama ba, dan ya riga ya gaya mana.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Ya Allah, insha Allah ga mu, muna roƙonka ka tabbatar da mu, ka ƙara mana fahimtar gaskiyar, ka ƙara mana yadda da gaskiya, mu ƙara yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana wannan. To in aka kira sunanka, wanda ya kira ka yana son abubuwa aƙalla biyu zuwa uku. Na ɗaya, ka gan da biya kake za ka tsaya haka ne, sai ka waiwayo ko dan ka ga waye mai kiran, sannan sai ka yi shiru ka ji me zai ce maka. Jama'a, haka ko ba haka ba ne? To Allah ya kira mu, in Allah ya damu din ne, to ga aikin da zai bamu. Sai ce idza nudiya, in aka yi kira, lissalati, dan yin sallah, yawmil juma'a, fi min yawmil juma'ati. Asalin karatun fi yawmil juma'ati, asali kenan. An gane ko? Cikin ranar juma'a. Amma in ka ce min yawmil juma'ati, ga yadda kira'o'in ke nuna, daga ranar juma'a. To cikin ranar juma'a aka yi kira. To fasa'au, sai ku taho. Kaga umarni zuwa sallar juma'a, ku taho, ku rugo, ku bar abin da kuke yi, ila zikirillah, zuwa ambatan Allah, ita ce sallar juma'ar. Ku taho. Wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. Jama'a, mu lura da wannan wurin da kyau. Da kwai yan uwanmu da ke fadawa cikin hadari, hadarin mummunan hadari. Amin. Wanda yi tafiya dai tafiya, Allah muna roƙon ka rangwame. In fishin Allah ya sauka a kansu, za su damu da yawa. Su wane ne waɗannan? Waɗanda aka yi kiran sallar juma'a lokacin da liman ya zo kan mumbari, amma suna can suna kasuwa, sun buɗe shaguna, sun buɗe kantuna, suna sayarwa, suna saye. Masu yin haka su daina, masu yin haka su daina, masu yin haka su daina. Ku zo sallar juma'a, ku rurrufe abin nan rumfunanku da shagunanku da kantunanku, ku kukkulle, ku zo masallacin juma'a, ku zo ku yi sallar juma'a. Albarka tana ga Allah, wadata tana ga Allah. Allah zai baku, zai tsare muku dukiyarku, zai muku albarka, zai kiyaye ku, zai taimake ku, zai wadatar da ku. Kar ku yadda inda kun yi ku tuba, kar ku ki zuwa sallar juma'a, ko kuma ka mai da ƙofar rumfarka nan ne masallacin juma'a. Kar ku yi wannan, Allah bai yarda da wannan ba. Fasa au ya ce ita juma'a daban da azahar. Da zama yi magana azahar, aka ce za ka yi kai kadai, ka yi nazara sai a karba, amma ban da juma'a. Kai juma'a kai kadai ko ka yi nazara ba za a karba ba, dan ba haka aka ce a yi ta ba. Ku taho masallacin juma'a.
Ku bar saye, ku bar sayarwa, in jiwa. To faɗa dai da sauƙi, in ji Allah, aikin ne sai wanda Allah yadda. To ya ku yan uwa na kusa da na nesa, don girman Allah, don amfaninku, don Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukiyarku, ku dinga zuwa masallacin Juma'a. Kar ku bari shagunanku nan za ku yi sahu, kantinanku nan za ku yi sahu, ku tsintsinke sahu, ba ku hada da masallacin Juma'a ba. Ko kuma liman na kudu ba, kai kana ce masa ai naira 100,000 ce, kawo 150,000. Yana ji a sayar mun 120,000. Wai kuna ciniki, ga liman can yana kudu ba, kuna fa tsokana Allah, kuna tsokana Allah, kuna tsokana Allah, kuna tsokana Allah. Cikin sifofin Allah akwai Alhalim. Ku tambayi mai Al-Irshad, ya dan wannan jawabin da muka yi a wani wuri. Allah mai yawan juriya ne, haƙurin Allah sai Allah. To in ka ƙure Allah, almuntaqimu ne shi. Alƙur'an ya tashi ramawa, maƙiyinka ma ya tausaya ma. Ka gausan abin da ya za maƙiyi ya ji tausayin maƙiyi, ai abin ya kai inda ya kai. To kar ku yi wasa da sallar Juma'a. Ku taho, ku bar saye, ku bar sayarwa. Kar ka ga kana ta tara jarin, kana ta tara jarin, to don na masu wa'azin nan su ma da sun samu da sun yi. Oh, waye yanzu ba son kuɗi? Oh, a nuna mana wai wa'azi. Kai ku je ku nemi kuɗi, darajar mutum kuɗi, zaman lafiyar mutum kuɗi. In kana da kuɗi, liman ɗin ma zai zo gidanka, alaramman ma zai zo gidanka, masu wa'azin duk zai su zamo yaranka. Ku nemi kuɗi. To mun ji a nemi kuɗi ba laifi ba ne a wani ɓangare, amma a nan laifi ne. A ƙi zuwa sallar Juma'a ana saye da sayarwa, an yi laifi. Wa aka yi wa? Allah mahalicci. Sau da haka ku mai da hankali wajen zuwa sallar Juma'a. Zalikum khairul lakum. Yin haka shi ya fi alkhairi gare ku. Zuwa sallar Juma'ar da barin saye da sayarwar shi ya fi alkhairi gare ku. Kun yadda? Masu kurakurai a da sun yi alkawalin gyarawa. Allah ka san kowa, Allah kana ganin kowa, Allah kai kai kowa. Allah muna roƙonka ka yafa abin da ya gabata, ka yafa abin da ya gabata, ka shiryar da bayinka, ka hana su ci gaba da saba maka. Amma in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sani, in gogu jakuna ne, jahilai ne, wawaye ne, shashashu ne, sakararru ne, ku je ku yadda kuka ga dama. Wani hadisi na cewa in ka ci tuwo ko kuma ka ci abin da ka ci ka koshi, kana tafiya dib dib, sai ƙasa ta ce ayya ɗan adam, tafi sannu, za ka dawo nan cikina, ni ma zan cinye ka. Ku dube mu, kowa ya yi wanka, ya sanya abin da Allah ya hore mai na sutura, kuma ka ci abinci. Abincin nan da muke ci abincin wani abincin ne. Waɗansu kwaɗi ne suka mutu suka zama taki, wasu tsanya ce ta mutu, wasu tana ce, da suka zama taki. Masara ga ta tsiro lif da za ta yi ‘ya'ya, ka zo kana cin masara, to kai ma abincin wasu tsutsotsin ne. Wallahi wata rana za mu mutu, tsutsotsi ne za su yi ta ci, ka mace tsutsa ta sharɓa. Jawana ya mutu, da za a je a tone kabarin wani bayan sati 3 da sanya shi a kabarin, sai kaga tsutsotsin su gungura kashi, su kyankyaso, su waye, duk sun taru a cikin kabarin. Kowa na cin rabansa, mai cin idonka yana ci, Mai cin hancinka na ci, mai cin bakinka yana ci, mai cin al'auranka yana ci, mai huda cikinka ya ɗebo kashin cikinka ya ci yana ci. Wayo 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 ɗan adam, kai mai girman kai, kai mai nuna isuwa, wata ka ta kai inda ta kai. Wani wata irin mantuwa ce ta banza ta wofi. Wata kariya kake da ita da za ka iya kare kanka? Babu, wallahi babu. Muna ta misali da Awwal, in dai ƙuruciya ce, ai wasu anan sun girme shi da yawa. In kuma kyau ne, kyakkyawa ne. In kuma rufin asiri na rayuwar duniya, Allah ya yi mai. To duk yana ina yanzu? Ba ya gama ba? Zai dawo mu gan shi? Su malam da muke ta musu addu'a za su dawo mu gansu? Su Shehu Usmanu za su dawo mu gansu? Kai tafi sahabbai za su dawo mu gansu? Ba su dawo mu gansu ba. Sun riga sun gama, mu ma za mu gama. Fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fa idza qudiyatis salatu, in aka ƙare sallah, fatan an yi doka kar a saya kar a sayar ba, ko ba a yi wannan ba? To za ka je in aka ƙare sallah, liman ya ce assalamu alaikum. Akwai wani abu da nake so mu fahimta. In kana addu'a, kar ka ce wassalamu alaikum ko wassalamu alaina, kuskure ne, kuskure ne. Wasalamu, wasalamu, ba wassalamu ba. Kar ka sa alif da lam, ko kuma shi tanwinin sai zama shine iwat. Salamun alaikum, tanwinin ya zama iwat, musaya. Alƙur'ani mala akwai hikima. Kaga in ka ce salamun alaikum, to ba a cikin sallah ba, haka ake so. Na haɗu da Alhaji Muhammad Salihu Sakaba, sai in ce salamun alaikum, shi ma ya ce min salamun alaikum, ko ya ce mun wa alaikum salamu. In sallah kake yi, kar ka ce salamu alaikum kana nufin ka fita sallah, kuskure ne. Sai dai assalamu alaikum, assalamu alaikum, alif da lam, ka fita sallah kenan. Amma haka gaisuwa tsakaninmu da juna, salamun alaikum za a iya faɗi, assalamu alaikum za a iya faɗi, amma ban da sallah. Ita sai dai a ce assalamu, mu'arrafa ce, assalamu ba salamu ba. Don muka haɗu da alama na ce salamu alaikum, na yi kure. Sai dai in ce da alarma assalamu alaikum, ko in ce salamun alaikum. Ɗayan biyun nan za mu iya yi da alarma, amma ban da a sallah. A sallah ita assalamu alaikum. Kun gane wannan? Amin. Da Allah mu lura da wannan da kyau. Don aka sallame daga sallah, an fita daga sallah, fantashiru fil ard, to ku watsu, ku ɗaiɗaita a bayan ƙasa, ku je ku nemo, a nemo halal. Masu zuwa su hau sama su yi aiki, yan BOP ne ake cewa ko, da 'yan ginin, da 'yan fentin, da 'yan filistan, da 'yan keke napep ɗin, Shek yana cewa keken nufai ko da masu keke, abin nan, masu mashin, masu mota, masu tafiya a kar, masu ɗaukar kaya a ka, kowa ya tafi a je a nemo halal. An gama sallar Juma'a, a yi gabar, a yi yamma, a yi gusun, a yi arewa, a je ina ne, a je ina ne, a nemo halal. Kun ji ko? Kun ji? In aka gama sallah a yi ta bacci? Ku nemo duniya. Wabda min fadlillah, ku nema daga falala Allah. Kun gani? Almali shaqiqun nafsi, da kuɗi da rai uwa ɗaya uba ɗaya. Allahu akbar. Alqur'ani, hikima da ke cikin Alqur'ani sai Allah, da yake littafi ne na Allah, magana ce ta Allah. Yanzu jama'a, tsakaninka da Allah, ko can can balle yau, in aka ce matarsa ce ta gina gida, gidan gidan matarsa, shi kuma shi ne mijinta, dan Allah waye mai ba da umarni a gidan fa? Gidan matar. Waye mai ba da umarni? Matar ce mijin zai bata umarni? Za ta unguwa, waye mai hanawa? Eh, a shari'a haka ne, ƙwarai da gaske. To amma gidan kuma nata ne. Shin ita shari'ar da ta ce namiji ne mai ba da izini, haka kawai ta faɗi, ba ta kawo illoli ba, ba ta kawo dalilai ba? Kai, arrijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Fasalihat.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
إن الله
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ƙara ma albarka. Arrijalu, mazaje, da su nake magana? Da za ka fasara ligar zuwa Hausa sai a ce gwagwarmaya, 'yan gwagwarmaya. An gane? 'Yan gwagwarmaya, 'yan ƙarfin jiki, ƙarfin sauti. Komin ilimin mace in tana wa'azi baya shiga kamar wa'azin namiji, dan muryar tasu ba irin ta wa'azin bace. Ina kai. Daga kowa da gurin gwaninta shi. In muka zo inda gwaninta mata take, maza ina suke? To sai Allah ya ce to mazaje qawwamuna, su ne mafiya tsayuwa, fa'aluna kenan, masu yawan tsayuwa. Kaga ba rana ɗaya ba ladan, ko da yaushe su ne a tsaye, ha a yi a bari. Akan wa? Alan nisa'i, akan mazaje, akan mata. In aka ce nisa'u, marasa aiki, fasara da Hausa. In so samu ne mace ta ɗauko kaya a ka da shi za ta je ta ci abinci, ta je ta yi faskare, ta je gona ta yi noma, ha ta je ta yi farauta. Kowa da gurinsa. In dai so samu ne, aikin namiji daban, aikin mace daban. Komin iya rikon bindigan mace ba za ta razanar kamar rikon bindigan namiji ba. Idanuwan ba iri ɗaya ba ne.
Ba ina nufin idanuwan maza daban na ita mace an yi mata idanuwa ne don ta kallata ta ja hankali. Wata ta kallace ga in kana kuli ya ayyuka sai ka ji ka isa ja'a.
Ya shi yasa na
Kallon da kawai ya rikitar da kai. Saboda haka Allah ya idan su yadda ka san idan hawainiya, wata ba za ta waiwayo ba, amma ta ganka, ta gama maka kallo baki ɗaya kan minti ɗaya.
Subhanallah.
Shi ko namiji an mai ido ne don barazana. Wani in ya kura ma ido, kai kanka za ka je na tuba, ba bulala a hannunsa, ba bindiga, amma idansa kawai ya nuna maka baka isa ba. Kun yadda? A ko ba wani coach? Saboda haka maza daban, mata daban. Ba a yi mata don su ciyar ba, an yi mata ne don a ciyar da su.
Allahu akbar.
A ce matarka ita ce da cefanen safe, ita ce da cefanen rana, ita ce da cefanen dare kullum, ba bashi ba kullum. Sannan ta ce maka za ta je unguwa, a in ka yi sa'a ta ce in ya zo ku je ga ɗan mabuɗin nan. Kaya da darajarka, ka taɗe girmanka, ka zub da mutuncinka.
Subhanallah.
Bima faddala bihi ba'dahum ala ba'd, bima faddala bihi ba'dahum ala ba'd. Saboda abin da Allah ya fifitar da sashin maza akan sashin mata, in ji Allah. Daga cikin fifikon akwai na ƙashi, ƙashi wannan na hannu. Wata kana ganin dan nan kamar doya, ba ƙarfi. Idan an yi jikinta ne kawai namiji ya taba ya ji daɗi. Shi kuma namiji an yi shi ne da ƙarfi. Wallahi kun ji na ce wallahi, yau ɗin nan da za ka bi kasuwannin cikin birnin Jos sai ka samu wanda ya ɗau buhun masara.
Da yawa. Haka ne ma. Haka ne.
Kun yadda?
Tabbas.
Kuma ba yau ba, jiya ma ya yi, gobe ma zai yi in Allah yadda, jibi ma haka. To ɗorawa mace kwana 7 tana ɗaukan buhun masara, ta zo a shirya. Shirin zai yiwu a? Saboda haka akwai fifiko da yawa tsakanin namiji da mace da bambanci. Daga cikin abin da mace tafi namiji akwai magana. Ya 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 harfansu sun fi fitowa da sauri fiye da fitowa harafin namiji. Amma a taka a san an taka, ai mace ita kanta ta san daban take da namiji. Wa bi ma anfaqu, sai je da abin da suke ciyarwa. Ka ji dalili? Kun ji dalilai? Ciyarwa wasa ce? In kana so ka burge matarka, yi ƙoƙari ya addu'a Allah da mige ka, ka tashi ka nemo ka kawo cefa ne. To sai kai barazana. Amin. Wannan abin a ɗebe a ce ai ba mu lura ba ne ba ma, da Allah ya haƙuri ba za a ƙara ba. Amma kawai tana ciyar da kanta wai kar ta fita unguwa. Kai ka janwo rushewa gidanka, kai ka janwo a zargi matarka, a ta fita neman abinci baka ciyar da ita ba. Sai da je da magana da wani kuturu ne ma ta kwanta da shi. Wani mai ciwo ne wanda ake ɗauka ta kwanta da shi. Waye janwo? Kai. To iya iyawarka Allah zai iyar maka. Kun ji mazaje? Ku yi iya iyawarku, Allah zai iyar maku. Fasalihatu, mata na ƙwarai, matan kirki, ƙanitatun masu da'a ga Allah. Aka je mata Allah ya hana, ta ce na bari. Allah ya ce ki, ta ce to. Annabi ya hana, ta ce na bari. Annabi ya ce ki, ta ce to.
Hafizatul lil gaibi, masu kiyaye abin da ke ɓoye. Me a ɓoye sai an gaya ma? Ha? Abin da ke ɓoye na darajar matan daga su sun tsare. Ba ta zina a ɓoye balle a sarari, ba ta keɓanta da muharrami, ba ruwanta da wani namiji. Ha? Bima hafizallah, da daga abin da Allah ya umarce su su kiyaye. Wallati da gafuna nushuzahunna, waɗanda kuke jin tsoron tawayensu. Matakka ce, kana mata cefa ne, alaga ta mala iya iyawarka, kar ka shige gona da iri wadan ka burge matarka. Ja'a ai sai da zan Jingir ya je ga za ni ban ce ka ci bashi dan ciyar da matarka ba, dan ni ba na cin bashi dan ciyar da matana. Na tsaya inda Allah ya tsaida ni. In gauta Allah ya ba mu gautan muke sha. Ha? Muna da wata miya da muke kiranta da Hausa wai lami. In lamun je lami, inda kashi da kashi, in Allah ya hore shi kenan. Amma kawai in shige wancan layi, wani na ja waye wancan sai da zan ga har yanzu bai biya ni kuɗin kashin miya na ba. A'a, ne ba zan yi wannan ba.
Kare.
Ba cewa ga ku je ku ci bashi ku ɗora wa kanku damuwa don ku burge matanku ba. Ba cewa aka yi kar ku ba su da yunwa iya ikonku. Kun ji ko? Ka je ɗan jarinka 50,000, kan kwana 50 ka cinye kaji. Tsakaninku da Allah, ko kai da matanka kwana 50 ba za ku cinye 50,000 a kaji.
Akaramakum ya shekha.
Na? Jama'a ana ta gaskanta ni, wai ma kuɗin ba za su kai haka ba. To muna magana da yara sai suna ban labari wai kwai yanzu guda ɗaya 250.
Haka ne, tabbas.
Sai da yanzu mu huɗu ɗin nan in za mu ci kwai guda huɗu 1,000 kenan. Suka ce eh. Na ce to kwai a sauka, ba zan ce a sauka lafiya ba, mu ɗebe tsammani ba, amma dai a yanzu yaro tsaya matsayinka, tsaya matsayinka. In ka ce sai ka ci kwai huɗu kullum, 1,000 da safe, ku huɗu da kai da matarka da 'ya'yanku biyu, da rana kwai huɗu, da daddare kwai huɗu, kwai kawai kun ci 3,000 a rana ɗaya, a kwana 7 nawa? To tsaya matsayinka. Aha. Ga wani matashi can yana cewa ga kuɗin man gyaɗa kuma. To ku lura da wannan da kyau. To waɗanda kuke tsoron su yi muku tawaye, gashi kuna ciyar da su iya ikonku. To fa izo huna, ku yi musu wa'azi. Ke wance ki ji tsoron Allah, ki lura da rayuwar da ake ciki a yau. Wallahi wata mijin ma ba ta ganin sa, wallahi wata ita ce ma take biyan kuɗin hayar, wallahi wata ita ce take ciyar da 'ya'yan. Amma kin gani iya iko na ga nan na kawowa. Dan kawai ana miya ba kifi ba nama, amma muna samun abin da za mu ci, ki ce ba na komi. To iya abin da zan iya nake. Ki ji tsoron Allah, ke waje ki ji tsoron Allah. Kar ki dinga fita ban sani ba, kar ki je inda ban yarda ba. Allah ya ganki ya san ki. Ku yi musu wa'azi. Kar in nemi kwanciya da ke ki ce a'a baki yarda ba, wai sai na baki kuɗi, sai na saya miki zannuwa masu tsada irin na suwance. Kar ki wannan. To in suka ƙi, wa'azi bai aiki ba, to wajuruhunna fil madaji'i, to sai ku kaurace musu a cikin fada. To tun da yake abin naki ya zama haka, ya Allah mai ba da haƙuri, na roƙon ka Allah ka ban haƙuri. Sai ka cire son kwanciya da ita a ranka. Akwai wani abu da Allah da barka da Allah yi, ana kiransa ila'i a shari'a. An bai namiji dama ya yi rantsuwa ba zai kwanta da matarsa ba watanni 4. To kan watanni 4 ɗin nan Allah ya yi wa kansa alkawali, sai Allah ya sa ta Ta ji a duniya kamar ma yanzu ne take balaga, hankalinta zai tashi, sai ta biyo mijin.
Allah.
In ta biyo shi gado zai waƙar kai ba ka hucewa ne. In ta biyo shi kar ya koma gar, sai ka ji ta fara cewa a je a gaya wa kawu, a gaya wa wane ne, a gaya wa wane ne. To sai a samu daidaituwa, al'amari zai yi kyau. In al'amari bai yi kyau ba a nan har yanzu, to fa da dubuhunna, ku bige su. Kai wawa, kar ka samu bulala ka je gaita abin nan bugun 'ya'yan jama'a. Ba haka aka ce ba. Da barazana, bugun barazana.
Na'am.
Kashi ba zai yi zafi ba, tsoka ba za ta taru ba, jini ba zai fito ba. Kai za ka dake, to sai a daidaita.
Allah ya saka da alkhairi.
Inna Allaha kana aliyan. Kai mai karatu, kai mai sauraron karatu, in wani abu kake ji kana ganin kai maɗaukaki ne, to inna Allaha kana aliyya, Allah ya kasance shine maɗaukaki akan kowa. In girma ke gare ka, ko girman ilimi, ko girman dukiya, ko girman mulki, Allah shi fa inna kana fa ina adana gum fa da alayhinna sabila.
Bayan al'adu.
In suka yi muku da'a, kar ku bi wata hanya daban a gare su ku cuce su. Inna Allaha kana aliyan, Allah ya kasance maɗaukaki ne mai girma, kabiran akan ku. Ku lura da Alqur'ani. Yanzu jama'a, akwai maganin da ya kai wannan?
Wallahi ba.
Daga riƙe bindiga da ka kai abin gawa ma mutum wannan, ina ne za ka gyara mutum? Bindiga, Allah ji kan Sheikh Ismail Idris, malam ai bindiga barna take yi, Alqur'ani kuma gyara yake yi. Yanzu nan wa muka daka, wa muka zaga? Amma in Allah da imani ya karu, ko ba haka ba? Amma in aka ce za a yi amfani da bindiga, za a yi amfani da, sai dai ta kashe mutum waɗansu. Malaman addini na Allah da Annabi suna nan, ba 'yan duniya ba, ba 'yan ku ba mu kuɗi ba, ba 'yan ku tara mu za mu yi muku sauka kaza ba. An gane ko? Waɗanda Alƙur'ani za su karanta ne. In kana so ka zo, ka zo ka ji, ba ka so, su ba masu mulki ba ne balle su saka da ƙarfi. To ku lura da wannan. Me faru? Ai. To jama'a, jama'a, Allah kawo mu inda za mu tsaya, mun tsaya. Insha Allah tabaraka ta'ala, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Rana ita yau da yardar Allah za mu zo mu sha mu ji daga fadilaci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya tabbatar. Muna musu fatar isowa gida lafiya.
Cancanci Allah ya kara maka lafiya.
Amin. Shugabannin wannan masallaci, ina roƙon muku Allah albarka, Allah ya taimake ku, ƙara ba da haɗin kai ga juna, da tausaya wa juna, da mutunta wa juna, da zaman lafiya da juna, da taimakakeniya ga juna. Allah ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.